من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafinmu na tauhidi, Jami'ul Mutuni fi Tauhid wal Aqidati. Muna cikin littafi na Masailul Jahiliya, wanda shine littafi na biyar a jerin gwanan littattafai guda 19 da malam ya kawo a cikin wannan littafi. Na farko shine yau muna 11 ga watan Sha'aban 1447, 30 ga watan 2026. Za mu tashi darasi na takwas a cikin Masailul Jahiliya, darasi na 83 daga farkon littafi. Almas'alatu sabi'atu wal arba'una, mas'ala ta 70 ta 47, idafatu ni'amillahi ila ghairihi, jingina ni'imomin Allah zuwa ga wani. Allah ya baka kuɗi ka ce wayanka ne, Allah ya baka ilimi ka ce dabarar ka ce, Allah ya baka mulki ka ce wayanka ne, Allah ya baka lafiya ka ce iyawarka ce. Inna ma utituhu ala ilmin indi. Indiya ɗin nan mutum ya ce nasa ne, shi ya samu, ana indi li, alaysa li mulku Misra. Na'am, kaga Fir'auna ya takama da li, wance ya takama da ana khairun minhu, wannan ya takama da indiya, inna ma ututu ala ilmin indi. To ka kiyayi indi, ka kiyayi li, ka kiyayi ana. Ana shine ka ji naka ne, ana khairun minhu, ta Fir'aun, ta Iblis kenan. Li kuma ta Fir'auna, indi kuma ta Ƙaruna. Amma duk babu su, babu tarihinsu, babu su, ba labarinsu. Saboda haka mutum ya yi hankali. Allah ya maka ni'ima ka jingina ma wani. Jingina ma wani ni'imar Allah takan iya zuwa ta fuska biyu. Allah ne ya maka ta hannun wani, wannan ba laifi ka faɗi sababi. Allah shi ya bani kuɗi ta hannun wani, Allah shi ya bani mulki ta hannun wani, Allah shi ya bani wadata ta hannun wani, Allah shi ya ɗaukaka ni ta hannun wani. Amma mai ɗaukakawar, mai bayarwar Allah ne subhanahu wataala. Ya'rifuna ni'matallah thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. A cikin suratul Nahl aya ta 83 Allah ya ce ya'rifuna ni'matallah. An yi wa kalmar wannan aya an mata tafsiri guda biyu. Ya'rifuna ni'matallah, sun san ni'imar Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da saƙon Alƙur'ani da Allah ya aiko shi da shi. Ai babban ni'ima ce, zuwan manzon Allah ni'ima ne, saukar Ƙur'ani ni'ima ce, musulunci ni'ima ne, lafiya ni'ima ce. Duk waɗannan ni'imomi ne. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Akwai ni'ima diniya, akwai ni'ima dunyawiya, akwai ni'ima hissiya, akwai ni'ima ma'anawiya, akwai ni'ima amma, akwai ni'ima khassa. Ko akwai ni'ima manzura, akwai ni'ima maqru'a, akwai ni'ima abin nan wato tafakkuri ake tunaninta. To ni'imomin Allah ba za su alaikum zahiratan wa bat. Allah ya cika muku ni'imomi ga sunan da yawa a fili, wasu a ɓoye. To Allah ya ce sun san ni'imar Allah, sun san manzon Allah, thumma yunkiruna, sannan kuma su inkari, su ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan fassara ta farko kenan. Ya'rifuna ni'matallahi, sun san duk wannan ni'imomi da Allah ya musu na lafiya, na arziki, na kuɗi, na 'ya'ya, na zaman lafiya, na ci gaba, duka daga Allah ne.
Amma kuma sai su yi inkarin cewa wayansu ne, hikimarsu ce, ƙarfinsu ne, dabararsu ce, iyawarsu ce, dagewarsu ce, kafewarsu ce, hikimarsu ce, azancinsu ne yasa suka samu. Da haka komai na Allah ne subhanahu wataala. Dan adam yana iya zama sababi, amma Allah shi ke bayarwa. Athamina wal arba'una al-kufru bi ayatillah. Daga cikin abin da ya shahara a zamanin jahiliya shine butulcewa ni'imomin Allah da kafirce musu. Ayoyin Allah, ayoyin Allah kashi biyu ne. Akwai al'ayatu shar'iyya, su ne ayoyin da Allah ya saukar na Alkur'ani, aya 6,136. Kowace ana kiranta aya, aya, aya. Waɗannan ayoyi ne. Mu'ujizozin annabawa ma ana kiransu aya. Walqad atayna Musa tis'a ayatin. Tis'a ayatin su ne mu'ujizozin da Allah ya bashi. Mu'ujiza ana kiranta aya. Sannan kuma halittun Allah gaba ɗaya ana kiransu aya. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wa min ayatihi al-layl wan nahar la tasjudu lish-shamsi wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu. Wa min ayatihi, wa min ayatihi, yana na Alqur'ani da yawa. Walillahi fi kulli taskinatin wa tahrikatin abadan shahidu. Kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu. Kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai ka gani ayar Allah ne, wani ɗan ƙanƙani, wani babba, wani na nesa, wani na kusa, wani a dawa, wani a gida, wani a ruwa, wani a tudu, wani babba, wani ƙarami, wani ana gani, wani ba a gani, wani ana ci, wani ba a ci, wani abun tsoro in ka gan shi ka ji tsoro, wani in ya ganka ya ji tsoro, wani ya haihu, wani ya kwai, wani ya shiga ruwa, in ya fito waje ya zama nama, wani ya shiga ya hau tudu, in ya faɗa ruwa ya mutu, wani ya rayu a ruwa, wani ya rayu a tudu, wani babba, wani ƙarami, wani ana gani, wani ba a gani. Duk waɗannan halittun Allah ayoyi ne. Ya yi ɗan mitsitsi kuma ya ƙato, kuma da hikima a cikin yin ƙaton, da hikima a cikin yin ɗan mitsitsi. Wani an gano amfaninsa, wani har yanzu amfaninsa bai bayyana ba, amma yana da amfanin. Waɗannan su ne ayoyin Allah. To ya suke kafirce ayoyin Allah? Kafirce ayoyin Allah mataki mataki ne. Wani gaba ɗaya aya Allah ya kafirce mata, wani kuma ya yi imani da wasu ya kafirce. A fatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kwa yadda da wani shashi na Qur'ani, ku ce ku yadda da wani shashi fa. Amma jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. At-tasi'a wal arba'una jahadu ba'dha. Wani kuma shashin ayar zai yadda da wata aya, bai yadda da wata aya ba. Idan an ɗauki aya a matsayin ayar Qur'ani, to ya yadda da wata aya, bai yadda da wata. In an ɗauki aya a matsayin halittun Allah, ya yadda wasu halittun Allah ne, wasu kuma yana ganin su suka yi kansu ko haka kawai suka faru. Ba wawa a duniya irin wanda zai ce wai haka kawai abu ya faru, haka kawai. Haba, wannan wani irin addini ne, wani irin tunani ne, wani irin lissafi ne, wace irin ƙwaƙwalwa ce wannan? Ka ce ka sudu fatan kawai babu abu, kawai sai bil ya faru kawai da kansa. Haba, wannan wani irin tunani da Allah, wani irin ƙwaƙwalwa ce za ta karɓi wannan? Afaman yakhluqu kama la yakhluq am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. Allah ta'ala ya ce ɗayan biyu ne, ko kai kanka ko ayyuka. Kai kai kanka, to ko kuma babu ce ta ka. Waɗannan biyun duk mai hankali ya san babu ba ta yin akwai, don ita ma sunanta babu. Bai kamata babu kuma ta samar da akwai ba. Ita kanta tana babu kuma ta samar da akwai. To ko kuma samamme ya samar da samamme, ƙwaƙwalwa za ta karɓi wannan? Samamme ya samar da samamme daga babu, to shi daga ina ya samu har ya iya samar da wani daga babu? In kuma babu ce ta samar da samamme, to ya ita tana babu za ta samar da samamme? Dan bai kamata shi ita babu ai tawaya ce, babu ita ne, ta aka ta samar da samamme. Shi sa Allah ce am khuliqu min ghairi shay'in, an halice su daga babu, min ghairi shay'in babu kenan, an yi su daga babu. Am humul khaliquna, ko su suka yi kansu? Duk mai hankali zai ce lalle kan ba zai taɓa yiwa babu ta yi akwai ba, ba zai taɓa yiwa mutum ya yi kansa ba. To kenan akwai wanda ya mu. Sai Allah ya ce am khalaqus samawati wal arda la yuqinu am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Ko taska Allah tana hannunsu, ko ku su suke da rinjaye, suke da iko.
Na su ɗaga, su sauke, su bayar, su hana. Waye isa in ba Allah ba? Alkhamisun qauluhum ma anzalallahu ala basharin min shay. Daga cikin zamanin jahiliya suna inkarin wai ba za a sakawa da mutum wahayi ba. To wa za a saukawa? Idan Allah bai saukawa da mutum wahayi ba, wa kuke so a saukarwa? Mala'ika? Idan aka aiko mala'ika a matsayin shine abun koyi, to mala'ika na farko shi daga haske aka yi shi, kai daga ƙasa da ruwa aka yi ka, kaga ma ɗabi'a ku ba ɗaya bace, to ya za ka yi koyi da shi? Na biyu, mala'ika baya ci, baya sha, baya gajiya, baya aure, baya haihuwa, kuma an ce kai koyi da shi. Ta kaka za ka yi koyi da mala'ika? In kun ci abinci zai ce, to ku me yasa bayan ni ne annabin ku ko ni ban ci ba ku ku ci? In kun sha ya ce me yasa kuka sha? In kun aura ya ce me yasa kuka aura? So da haka ba yadda za a yi ɗan adam ya iya koyi da mala'ika. Wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yuzir walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula wala labasna alaihi ma yalbisu. Suka ce ina ma an saukan masa da mala'ika. Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya al-amr, in na saukar da mala'ika ta faru ta kare. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula, to da ma mala'ikan ne sai na mai da shi mutum sannan za ku iya koyi da shi. To da abin ya rikice ma, mala'ikan ne ko mutum, mutum ne ko mala'ikan. Bisa Allah ta'ala ya aiko mafi daraja daga cikin bayinsa, mafi daraja daga cikin mutane, mafi kima daga cikin mutane su ne annabawa, domin a ji daɗin koyi da su. Annabi ya yi aure sai ka yi aure, annabi ya haifi ɗa sai ka haifa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙi sai ka fita yaƙi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bacci sai ka yi bacci, ya tashi sai ka tashi, ya zauna sai ka zauna. Duka waɗannan za ka iya koyi da shi. Yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun ko uswatun, iswatun, uswatun, kira'a biyu ce, luga biyu ce, iswa, uswatun. Sai ce hasana. Duk wani abu mai kyau da kake so a aƙidarka, duk wani abu mai kyau da kake so a ibadarka, duk wani abu da mai kyau a halayenka, duk wani abu da kake so mai kyau a mu'amalarka, to manzo Allah ya zo da shi. Komai na manzo Allah mai kyau ne saboda dalili huɗu. Na farko, shi ma'asumi ne a cikin maganganunsa da ayyukansa da rayuwarsa da halittarsa, babu wani abu wanda yake ba mai kyau ba. Komai ma'asumi ne, tsararre ne, kararre ne. Sannan na biyu, Allah ya ba da lasisi ya ce ku bi shi, wa in tuɗi'uhu tahtadu, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Sannan na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato komai nasa mai sauƙi ne. Ba za ka iya cewa ba zan iya koyi da shi ba. Babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi wanda ba za a iya ba. Sallar ce ba za a iya ba, ko azumin, ko zakar, ko hajjin, ko tauhidin, ko imanin. Sannan Allah ya sa shi a ko ina ya yi komai don kai koyi da shi. Shi uba ne alaihi salatu wassalam ga 'ya'yansa. In kana son ka gama uba na gari, ka koyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe 'ya'yansa. Shi miji ne ga matansa. In kana son ka ga yadda ake gudanar da iyali cikin tsari da soyayya da ƙauna da alƙawari da halacci, ka ga yadda manzo Allah ya zauna da matansa. In kai shugaba ne, ka kalli manzo Allah ka ga yadda ake shugabanci. In kai jagora ne, ka kalli manzo Allah ka ga yadda ake jagoranci. In kai shugaban yaƙi ne, ka kalli manzo Allah ka ga yadda ake fita yaƙi, ka ga yadda ya zauna da masoya, yadda ya zauna da maƙiya, yadda ya zauna da na kusa, yadda ya zauna da na nesa, alaihi salatu wassalam. To sannan Allah ta'ala ce kuma wanda ya kauce ma hanyarsa kuma ya halaka. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna naw yusibahum azabun alim. Allah ya ce ku yi ta kanku, ku kiyaye kanku. Duk wanda annabi ya sa su suka ƙi, to su kiyaye kansu, abu biyu zai iya sa masu: fitina ta samu mutum ko kuma azaba mai raɗaɗi. Kun ga ashe kana son gaggariyar aƙida, gangariyar aƙida, malam, ka koyi ta manzo Allah. In kana son gangariyar ibada, ka koyi ta manzo Allah. Ina kana son gangariyar halaye masu kyau, ka koyi halayen manzon Allah. Wa innaka la ala khuluqin azim. In kana son gangariyar mu'amala da mutane, ka koyi yadda manzo Allah yake mu'amala da mutane.
Kaga yadda ya zauna da masoya, yadda ya zauna da makiya, yadda ya zauna da na kusa da na nesa, da manya da ƙanana, da mata da maza, da bayi da 'ya'ya da iyali. Zai ɗauko yarinya ya rubuta 'yarsa, jikarsa, taho da ita masallaci. Yana sallah, yaransa su hau, 'ya'yansa, jikokin su hau gadon bayansa, Hassan da Husaini. Yana huɗu ba ya gan sun taho, ya tashi ya sauka daga mambari ya je ya ɗauko su. Ya ji mace tana ɗanta yana kuka, ya ce a taƙaita sallah. Ya ce jama'a kan ku ga an yi sallama da wuri, wata mata ce ɗanta yake kuka, muka taƙaita sallah domin ta je ta kula da shi. A ce babba Yahude bai da lafiya, ya ce sabai ku tashi mu je mu duba shi, makoci ne. Mutum ya ja masa riga ya masa shati, ya ce ɗora min kuɗi, ya ce ku ɗora masa. Mutum ya zo ce zan maka tambaya amma sai ka rantse, ya ce tambayi na rantse ɗin. Kai annabi ne? Ya ce to rantse. Ce na rantse ni annabin Allah. Allah ne ya ce ai sallah, ya ce to rantse. Ce na rantse Allah ne ya ce ai sallah. Allah ya ce ai zakka, to rantse. Ko me ya ce annabi sai ya ce rantse. Yanzu mai tambaya zo ya ce malam rantse. In ya samu malamin ba a daidai ba, yan agaji za su yi waje da shi. Za mu ya kalli rayuwar manzo Allah, mala ya zo ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa wai to in an saukawa da mutum wahayi, to ai dama dan ku koyi da shi ne. Shi yasa aka zaɓi wanda ya fi daraja, wanda ya fi kima, wanda ya fi cika, wanda ya fi kamala, wanda ba ku da tuhuma a kansa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce da in nace muku akwai wata bataliya a bayan gari za ta darfafe ku, za ku shirya? Suka ce eh. Ice dan me yasa? Suka ce ba ma tuhuma ka da ƙarya. Aga ya samu shaida, as-sadiqul amin. To da yanzu kai ka ci amanar mutane, ka musu ƙarya, ka musu za'inci, ka musu zamba, ka zo kuma ka kama wa'azi. Wanda ka zambace shi nan kallon ka kawai yake yi, wanda da ka ince shi nan kallon ka kawai yake yi. Ko gaskiya ce sai ki karɓa daga gurinka. Amma Allah ta'ala sai ya gina annabawa akan makarimul akhlaq, halayensu su fi kowanne kyau, saboda sun faɗi magana ba mai tuhumar maganar. Fa innahum la yukadhibunak, fa innahum la yukdhibunak. Wata kira walakin adh-dhalimina bi ayati la yajhadun. Allah ya ce la yukadhibunaka, la yukdhibunaka, la yansibunaka ila al-kadhib, ba ma sa jingina ka kwata-kwata zuwa ga ƙarya. Ko la yukadhibu, ba ma sa ƙaryata ka kwata-kwata. Walakin adh-dhalimina bi ayati la yajhadun. Wani ya koma gefe da Abu Jahil, yace tsakaninka da Allah Abu Jahil, wannan ba manzon Allah bane. Abu ya ce to kaji yadda abin yake, mu da su kabila da kabila ne, sai su ɗaya mai ɗaya sai mu daidai, sai su ɗaya mai ɗaya ai daidai, sai mu ɗaya su ɗaya ai daidai. To sai da muka daidaita fa, ana jiran wa zai ƙara ɗaya ya gaba, sai suka zo da annabta. To mu me za mu zo da shi mu kamo su? Wallahi ba zan yadda ba. Ka ji fa dalilin kenan fa. Ya yadda annabi gaskiya ne, ya yadda wahayin gaskiya ne, ya yadda saƙon gaskiya ne, wai amma ƙabilarsu da ƙabilarsu suna tserereniya, suna tseren doki. Wannan ya zo da wani abu a ce ya wuce shi, shi ma ya kamo shi ya wuce shi, a daidaita a wuce, a daidaita a wuce. To sai kuma annabta ta zo. To yanzu wannan ɓangare yana da annabta, su sa Abu Jahil ɓangaren su me za su zo da shi su kamo mai annabta? Yace to ba mu yadda ba, ba za mu taɓa yadda ba, za mu gamso ba, za mu yadda ba. Haka ya mutu kafiri. Saboda wannan ta'assufancin na kabilanci ne ya kashe Abu Jahil kafiri, amma ba wai dan bai yadda cewa annabi Muhammadu gaskiya bane, girman kai ne yana shi bi. Kuma ya yadda ya mutu ya tafi ta jahannama da ya saba wancan kabilanci. Bisa malam kaka yadda a gina maka wani abu a zuciyarka in ba Allah da manzansa ba. Su ne za a tambaye ka a lahira, su ne za a yi maka hisabi a kai, su ne za a shiga aljanna ko wuta sakamakon haka. Da kun ga wannan wato ɗabi'a su kenan cewa ba wai ba za a ba mutum wahayi ba. Alhadiya wal khamsuna qawlun fil qur'ani in hadha illa qawlul bashar. Kuma kaji a wani gurin kuma suka ce wai qur'ani maganar mutum ne. Qur'ani maganar mutum ne. Kun ce me yasa aka sako da mutum, kuma kun ce maganar mutum ne. To in maganar mutum ne, ai kuma mutane ne. Ai Allah ya kama su da suka ce Qur'ani maganar mutum ne, Allah ya ce to ku zo da irinsa. Kuma mutane ne ai. In dai mutum zai iya, ai wani mutum din ma zai iya. Ka duba duk wata kirkira ta fasaha da ta farko da ta yanzu.
Ka duba motar farko, ka duba motar ƙarshe, ka duba jirgin farko, ka duba na ƙarshe, ka duba wayar farko, ka duba ta ƙarshe, ka duba kwamfutar farko, ka duba ta ƙarshe, ka duba gine-ginen farko, ka duba na ƙarshe, ka duba ɗinke-ɗinken farko, ka duba na ƙarshe, duk wata fasaha, keken da da na yanzu, babur ɗin da da yanzu, wayar da da ta yanzu, sai ka ga ta yanzu an samu ci gaba. Wanda ya ƙirƙiran ya mutu ya wuce, wani ya zo ya yi amfani da ƙirƙirarsa ya ƙirƙira wanda ya fi shi. To amma Allah ta'ala sai ya ƙalubalance su, ya ce am ya ƙulu naftara, ko kun ce ƙirƙira ne? Tuna ƙirƙira abin da wani ya zauna ya ƙirƙira. Qul fa'atu bi suratin min mithlihi, qul fa'atu bi ashar suwarin mithlihi, ku zo da sura 10 irinsa. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ya ce ko shashin aljanu da shashin mutane sun yi kwamiti na masana su zo su zauna su ce za su ƙirƙiri Qur'ani, Allah ya ce duk duniya ba za ta iya ba. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu. Lam da lan, wannan ka rufe baki lam, wannan ka buɗe baki lan. Me bambancin lam da lan? Lam ka rufe bakinka, lan ka buɗe bakinka. Sai ka ce lam harfu nafiyin wa jazmin wa qalbin mabani ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Nafiyin wa jazmin wa qalbin. Shi lam din da kaga lam to korewa take, da abin da ya zo gaban ta korarre ne in kaga lam. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da ke zuwa gaban ta fi'ili ne mudari'i, amma sai ta juya shi ya koma madi. Sannan duk fi'ilin da ya zo a gabanta na mudari'i ɗin nan sai ta masa sukuni. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sai ta masa wannan jazaman. Lam yakunil ladhina kafaru, sai ta masa wannan jazaman. To saboda haka Allah ya kora baya, idan buku a baya ba, baya har shekara 1447. Sai Allah ce walan tafalu. Ita kuma lan harfu nafiyin wa nasbin wastiqbalin. Nafiyin wa nasbin wastiqbalin. Ita ma mai nu'arar a ƙarshe ita ma tana korewa ne. Yadda waccan ta kore, ita ma ta kore. Bambancin su, waccan ta kore baya ne, ita kuma lan sai ta kore gaba. An kore baya da lam, an kore gaba da lan. Shi zama shi nafiyin ne wa nasbin wastiqbalin. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, me ya rage muku? Fattaqun nara. Allah ce in kuka kasa a baya, kuka kasa a gaba, to ku kiyaye kanku da wuta. Yaya wutar take? Wa qudu hannasu, makamashinta dan adam, ashana kunna ta dan adam, wal hijaratu da duwatsu. Da wa kai tanadinta? Uiddat, an shirya ta, an tanada ta, an kintsa ta lil kafirina, ga waɗanda Allah ya ce ayi suka ƙi, ya ce a bari suka ƙi bari, suka kafirci. Da haka suka ce in haza illa qaulul bashar, sai Allah ya ce sa'uslihi saqar. Duk wanda ya ce Qur'ani maganar mutum ne, Allah ya ce ya shiga saƙara. Saƙara tana cikin manyan wuta wuta guda bakwai da Allah ya lissafa mana Alƙur'ani. Dama ya gaya wa shaidan, lahasa abata abwab. Eh? Laha sab'atu abwab. Likulli babin minhum juz'un maqsum. Laha sab'atu abwab. Likulli babin minhum juz'un maqsum. To wannan kofofin guda bakwai akwai wata da ake kiranta saƙar. Allah ya ce wa ma adraka ma saƙar. Wa ya sanar da kai saƙar? La tubqi wa la tazar. Ba ta barin komai, ba ta saurara masa.
Komai cinyewa take, ta ci nama, ta ci tsoka, ta ci ƙashi, ta ci ɓargo, ta ci jijiya, ta ci gashi, ta shanye ruwa, ta cinye nama, ta cinye tsoka, ta cinye jini, ta ci zuciya, ta ci hanta, ta ci saifa, ta ci ƙoda, ta ci matsarmama, ta ci mafitsara, ta cinye mutum. Ana yi kuma ana maimaita shi. La tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar. Sannan kware fata take fare, sai ta kware fatan mutum ya zama ba fata kwata-kwata a jikinsa. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Allah ya ce idan fata su ta ɗaye, sai in musu sabuwar fata don su ɗanɗana azaba. To ita wannan azabar nau'in azabar ta kenan. Kuma alaiha 19, masu gadinta mala'iku ne ƙarfafa guda 19. Ɗaya ya isa ya tsare ta, amma aka ce 19 don ka shiga hayyacinka. Ƙofa ta biyu, bal kazzabu bis sa'ati wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Waccan saƙar, wannan sa'ira. Iza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Wa iza ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. La tad'u al-yawma thuburan wahida wa da'u thuburan kathira. Wal azalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida al-muttaqun. Allah ya ce in ta hango su daga nesa, ita wutar aka ce ga rabanki, ga tawagarki, ga 'yan cikinki, ga sahabbanki, to kafin su iso ita za ta je ta tarar da su. Ba ta jiran wai ana tura, a'a, ita za ta yi tsalle ta kai gurin. Sami'u laha taghayyuzan wa zafira, su dinga jin rugugi da ihu da ƙara a cikinta. Wa iza ulqu minha makanan dayiqan, in aka jefa su a ciki a wani kuntataccen guri, wani kan wani, wani a jikin wani, wani amanna da wani, da au hunalika thubura, mutum zai ce ya halaka. Allah ya ce la tad'u al-yawma thuburan, kar ku ce ka halaka so ɗaya, wa da'u thuburan kathira. Wato baka shiga ɗaya ba, ba uku ka shiga ba, ka shiga malala gashin tinkiya. Ƙofa ta uku Allah ya ce kalla innaha laza. Ba ku santa ba, Allah ya ce sunanta laza. Kun ji saƙar, kun ji sa'ira, kun ji laza. Me ita? Nazza'atan lishawa. Fata kai take kwarewa. Tada'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'au'a. Wa take nema, wa take kira izo ya shiga cikinta? Wanda ya kau da kai ya juya baya. An ce Allah ya ce, ya kau da kai. An ce manzo Allah ya ce, kau da kai. An ce ga gaskiya, ya kau da kai. To irinsa take nema, masu kau da kai da gaskiya. Man adbara wa tawalla wa jama'a fa'awa, ya tara, ya tara, ya ke abinsa, baya sadaka, baya kyauta, baya zakka, baya alheri. Sai kuma Allah ya faɗi jahim. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wanda ya ɗagawa, ya nuna isa, ya wuce gona da iri, ya yi ɓarna, wa atharal hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya, duk maganar lahira da addini, Allah ya ce, annabi ya ce, musulunci, ba abin da ya shafe shi. Shi maganar duniya zalla yake so a yi kawai. Athar fa innal jahima, Allah ya ce jahim hiyal ma'awa, ita ce makomarsa. Sai Allah ya buɗe ƙofa ta nawa? Ga sa'ir, ga saƙar, ga laza, ga ba, ga jahim, sai buɗe hutama. Wa ma adraka mal hutama, narullahi muqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddad. Allah ya ce ka san ko hudama? Wa ma adraka mal narullahi muqada, wuta Allah ce horarriya, a hura take, ba ta mutuwa, kullum a hura take, ba ta raguwa, sai dai ta karuwa. Muqada allati tattali'u ala al-af'ida, wacce ita kuma zuciya take hara. Can inda aka tara shegantakar, zuciya take fara ci. Kuma Allah ya ce in suka shiga sai a rufe, sai a toshe ƙofar. Ba ma ƙofa kenan.
An shiga ciki, to sai a doda ƙofar zaka ba hanyar fita, ba ranar fita, ba lokacin fita, ba lokacin fita. An ma rufe ƙofar, an ma cire ƙofar, an gina gurin. Na alaihim musada fi amadin mumaddada. Wasu dogayen gine-gine za a yi, katangu za a yi a rufe gaba ɗaya, ba shiga ba fita. Ita kuma wannan wutar kenan. Sai Allah ya buɗe fa amma man khaffan mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda aka zo lissafi ana gwada aƙida ba shi da ita, ana gwada ibada ba shi da ita, ana gwada mu'amala mai kyau ba shi da ita, ana gwada halaye masu kyau babu, ba tauhidi, ba aƙida, ba musulunci. Kaffan mawazinuhu, Allah ce fa ummuhu, uwarsa, asalinsa, makomarsa hawiya. Allah ce ma adraka, ka kwasanta, ma adraka mahiya, narun hamiya. Allah ya ce wuta ce mai ɗan karen zafi, mai ɗan karen zafi. Kako Allah ya ce mai ɗananin zafi. Allah shi ya san zafi don shi halicci zafi. Ya ce to ga wani abu mai tsananin zafi. Allah ya siffanta wutar da tsananin zafi. Mutum ya yi wasa ya shiga kansa, ya shiga nan. To sai babbar ƙofar, inna jahannama, ita ce ta bakwai. Kanat mirsada litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa. Allah ce jahannama ita ce madakata. In an zo nan an kare, da an shiga jahannama to an zo ƙarshe. Kana mirsada gawa litaghina ma'aba, makoma ce ga masu ɗagawa. Labithina fiha ahqaban, za su zauna shekaru aru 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 ba fita. La yadhuquna fiha bardan, ruwan sanyi, AC, duk wani abu da za a ce yana da sanyi ko yana da ɗan sanyi babu shi. Wala sharaban, duk wani abin sha na arziki babu. Illa hamiman, in kaga an kawo wani abin sha, Allah ya ce sai dai a kawo musu ruwan zafi. Waga saƙa da kuma mugunya na ciwo, irin gulandon aka matsa koren ruwan nan da ke fita daga cikin gwalando, to shi za a tafasa a dinga ɗora musu. Gulando, ruwan cikin gulando shi za a dinga shayar da su shi. Ba malam mutum ya wasa da addininsa, za ka ga addinin nan ba da wasa muke yinsa ba, ba da wasa muke addini ba. Iyayenka ka tabbatar cewa ka bi manzon Allah, ka ɓata da kowa, kowa izage ka. Dama abu uku baya samuwa a duniya. In ka ce kana neman su, ka ɓata kanka lokaci. In ka ce kana son kowa sai ya yabe ka, zai yiwu? Komai kirkinka, komai gaskiyarka, komai amanarka, komai tausayinka, ko za ka ba da duk abin da ka mallaka, wani kawai saboda wannan ma zai zage ka. Ta zai riya yake, riya yake, mu zai bariya. Duk kirkinka wani sai ya zage ka. Saboda haka kakkace wai sai kowa ya yabe ni, babu wannan a duniya. Da akwai wannan a duniya, to da annabawa ne za su samu. Amma ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Waye adu? Adu fa mutumin da yake bakin ciki da farin cikin ka, yake farin ciki da bakin cikin ka. Allah ya ce annabawa ma suna da su. To kai waye? Kai da kake da abun sukan ma, kake da abun ma faɗan. Su da ba su da abun suka, ba su da abun faɗa, halinsu mai kyau, ɗabi'arsu mai kyau, halittarsu mai kyau, ciki mai kyau, waje mai kyau, si magana mai kyau, si kallo mai kyau, si tafiya mai kyau, komai nasu mai kyau ne, amma wani ya ce baya son annabi. To kai waye da zaka ce kowa sai ya soka? Babu wannan a duniya. Allah da ya halicci halittu ma wani zagin Allah yake, wani ma da ya ce kwaica fa shine Allah ma. To kaga da akwai wanda ya kamata a ce an masa komai, da Allah ne. Da za a yaba wa kowa a ce ba shi da makiya kwata-kwata, da manzon Allah ne, don ba shi da abin da zai sa a ƙi shi. Amma da yake sunna ce ta Allah, anna li kulli nabiyyin aduwan shayatin yuhi ba'dhum ila ba'd zukhraf al-qawl. Sana abu na biyu, ba za ka taɓa rayuwa ba kuskure ba. Duk karatunka, duk ƙoƙarinka, duk kulawarka, duk taka tsantsan ɗinka, duk ƙwarewarka, duk iyawarka, duk taka tsantsan ɗinka, duk yadda ka kai ga dubawa da sharhi da wayo, Sai an samu kuskure. Shi kuskuren shi yake nuna ashe kai mutum ne. Kuma wannan kuskuren ba yana nufin ka kasa ba ne, shi yake nuna kamala ce ta kai mutum ne. Kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Allah ya ce duk ɗan adam, duk ɗan adam mai kuskure ne, amma wanda ake so mai kuskuren da in yaga kuskure yake gyarawa. Amma dan mutum ya ce wa kafa bil mar'i fakaran an tu'adda ma'aibuhu, ya ishe ka alfahari a ce ya kuskure 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cikin carbi, sai me? Dan adam din kenan. Amma kai in kaga kuskuren sai ka ce to jama'a ni kuskure anan a gyara, haka Allah yake so. Amma ba za ka yi kuskure ba, wannan babu shi. Annabawa kaɗai Allah ya bawa kariya da isma. Ma mutum wannan ba wani abu bane, kawai kai ka gyara. Na uku, daɗi na dindindin. Akwai daɗin dindindin a duniya? Ai shi kansa daɗin duniyan ma in aka maimaita shi so 10 ginsarka yake. Yanzu kai mai kafi jin daɗinsa a duniya? Gaya min shi, me kafi jin daɗinsa a duniya? Ko me kake jin daɗinsa a duniya ka ƙudire ba sai ka faɗa ba. To wallahi in ya maimaiti ya maimaiti ya maimaiti sai ka ci da Allah ya kishe ni haka, ya ishe ni haka. In ma baka daina daɗin da kake jin daɗin yayi daɗin yayi daɗin ba, sai ka zo lokacin da likita zai ce to alaji, banda nama, banda sukari, banda gishiri, banda yaji, banda magi, banda kanwa, banda ruwan sanyi alaji, banda madara, banda nama alaji, sai me? Sai dinkim, sai dinkim, sai rama, sai zogale, sai lamsir, sai yakuwa, sai tafasa. An mai da kai ƙauyen kuma a ce shine lafiya, healthy food. Kaga to rayuwa kenan. Saboda haka Allah bai Ibnu Hazm ya rubuta littafi ya dinga zubo maganganu, sunansa Jami'u Siyar. A cikin littafin Ibnu Hazm ya ce ya bincika duk duniyar nan babu abin da kowa yake so, kowa a duniya yake so, ya ce bai gan shi ba. Wani yana son yaya, wani baya so. Wani yana son lafiya, wani ba baya son lafiyar. Wani ba hatsari yake da lafiyar ba. Wani kuɗi yake so, wani baya son kuɗin. Wani duk abin da kake so, wani baya so. Yace amma abu ɗaya ne mutanen duniya suka ittifaki akan suna son sa, to ko babu shi a duniya, shine kakkarayi babu damuwa. Ba damuwa ɗin nan da ake cewa akwai ta kam. Komai kuɗinka kana cikin damuwa, komai mulkinka kana cikin damuwa, komai arzikinka kana cikin damuwa, komai wadatarka, komai iliminka, komai karatunka, komai talaucinka, wanda ya samu yana cikin damuwa. Na damuwar shine abin kai ya ƙare, kai ya wuce, ka a wuce shi, ka a kamo shi, kai ya lalace, kai ya asara. Wanda ba shi da shi damuwarsa ya zai samu, wanda yake kai damuwarsa ya zai sauka, wanda ya hau jirgi damuwarsa ya za a sauka lafiya, wanda ya kwanta damuwarsa ya za a tashi, wanda ya tsaya damuwarsa. Damuwan nan ce Allah ya ki ɗauke ta a duniya, saboda sai a lahira ne la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Za ka damu dan kai ƙoƙari ka ji daɗi bai samu ba na dindindin, dama babu shi. Dan kayi iyayenka ka kai kuskure, ka samu kuskure, wannan rayuwa haka take. Dan kayi ƙoƙarin kowa iso ka, wani bai so ka ba, ba laifinka bane, haka rayuwar take. Wannan abun uku kan ma ka bata ka lokaci a kansu. Shi yasa da suka ce mutum, Allah ya ce to da na mai da shi mutum ma na mai da shi mala'ika, sake rikicewa za ku yi. الثانية والخمسون القدو في حكمة الله. Ga su da sukan hikimar Allah. Komai Allah yana yin sa da hikima. In kaga babba akwai hikima, in kaga ƙarami shi yasa sunan Allah Al-Hakimu. Al-Hakimu shine wanda yake sanya komai inda ya dace. Ba wani abu da Allah ya wanda ba hikima, sai dai wata hikimar a fili take kowa ya gani, wata hikimar a ɓoye take sai masu zurfin ilimi za su gani, wata hikimar kuma sai nan gaba ma za a gano ta. Amma wallahi duk wata halitta da ka gani ta Allah akwai hikimar da ta sa ta akan wannan sifar, akan wannan halin, akan wannan ɗabi'a, akan wannan yanayi. Za a zo lokacin da zaka ga ana neman abu ruwa a jallo.
Kaga bera, wataƙila baka san hikimar yinsa ba. Sauro, baka san hikimar yinsa ba. Ƙuda, baka san hikimar yinsa ba. Wane ne? Maciji, kunama. Sai nan gaba wata rana ka ce kaga kana neman maciji ruwa a jallo, an gano wani abu a jikinsa da za a yi amfani da shi a yi kaza, a yi kaza. Ko kunamar yanzu, amma harbi kawai muka san tana yi, sauro kawai cizon mu yake yi, amma akwai ta hikima da Allah ya saka a ciki, nan gaba kaɗan za a gano ta. Maciji, kunama, sauro, ƙuda, duk waɗannan halittun na Allah akwai hikima da Allah ya saka a cikinsu. Ko yau ko gobe sai kun ga an kai lokacin da za a ce ashe wannan abin. Yanzu abubuwa da yawa da aka zubar da su a baya, ina suke? Na san lokacin da za a ɗauki ƙarfe a ce a cire abu, a ce mu je mu jefar a juji. Ƙarafuna duk zubar da su muke a juji. Yanzu tsohuwar mota fa sai a yi karo-karo a ji a wurga ta a juji. Na'am? To yanzu duk wani ƙarfe da kashina an kwashe shi. Duk wata kusa da ke kan hanya da muke tuntuɓe da ita an cire ta. Silab silab sai wata zo su bubbuga shi da ƙasa su zara ƙarfe, an gano amfanin ƙarfe. Kai, makabarta wani ya shiga, irin allunan da ake sa Allahumma gafirhu warhamhu, Allahumma gafirhu warhamhu. Wani ya mutu ran Asabar, Allah ya ji kansa, wani ya mutu ran Ladi, wani Juma'a, wani Asabar. Matasa suka duk suka cire karafan nan suka yi gwangwan da su. Kai, saboda tsabar gwangwan fa habbam aka ɗauko. Ki sosai. An harbo bam fa, wasu matasa suka je suka ɗauko shi, za su kai shi gwangwan. Sai da aka haramta gwangwan fa a wasu jihohi. Saboda an jefa bam sai matasa su jira gurin. Yan gwangwan sun jira a gurin. Ga bam fa, bam. Layin suka ga suka kwankwasa suka ji ƙarfe ne, sai kawai matasa kawai su gammo, su ɗora aka su tafi da shi gwangwan. Ba nan aka kawo wani bam ya tashi a cikin yan gwangwan, ka gani? Shi a gurinsa wannan ya ɗaga ya ji da nauyi, ya ji ƙarfe ne, sai ya ɗora aka kawai ya gammu.
Sun ce babu wani sinadari mafi tsada a duniya ne.
To ka ji ma, kwanan da an ce wasu ƙasashe sun zo za su kwashe macizan da suke wajen Kaltungo. To an gano dafin macijin nan ashe mugun tsada gare shi, ana yin abubuwa sinadaran magunguna da shi, dafin macijin. Haka ƙarin kunama ɗin nan shi ma an gano wata fa'ida, nan gaba za a dinga farauta kunama. Kiwo ma ake yi, ba gana cin tsiran kunama a wata ƙasa ba. Kyankyaso, kyankyaso ɗin nan zaka ga wani yayi gona yana kiwon kyankyaso. Kai gashi arha a garin ku ka kika kwasa. Wani yayi gona kyankyasai. Suka dangana nan da duk suna kan katangan mu san amfanin su ba. Amma duk an kwashe mana su. Ina benu? Kana ganin benu yanzu? Kana ganin kuciya? Kana ganin tsatsebala? Kana ganin hasbiya? Duk an cinye su. Beraye ma yanzu duk an bi su an cinye. To shi yasa na gaya maka ka jira ilimi, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ilimin da Allah ya ba mu kaɗan ne, amma abubuwa suna nan, nan gaba za a waye ɗan adam su ya gane abubuwan mamakin da Allah ya yi. Da haka Allah baya abin da ba hikima. Ka ƙudire wannan a ranka, ko ka sani ko baka sani, babu wani abu da Allah ya wanda ba hikima a cikinsa. Al-salisa wal khamsuna imalul hiyal, wato amfani da dabaru, az-zahirati na fili, wal batinati na ɓoye, fi dafa imaja bihi rusul, wajen tunkuɗa abin da manzanni suka zo da shi. Ka kauli ta'ala, wa makaru wa makar Allah, sun kulla makirci, Allah mai musu da sakamakon makircin su. Wato akwai dabaru da makiya Allah suke shiryawa. Kamar yanzu da wani ya zo ya ce, ya tambayi wani malami, al ashatu iza matat faman qatalaha? Yace Allah. Na taquluna ma qatalahu Allahu haram wa ma qataltum antum halal. Idan akuya ta mutu, wa ya kashe ta? Aka ce Allah. Ya ce to kun ce abin da Allah ya yanka haramun ne, ku kuma abin da kuka yanka halal? Mushe yankan waye? To me yasa ya zama haramun, ku kuma yankan ku ya zama halal? Hiyal kenan, hiyal, dabara. Qalu innamal bai'u mithlu riba wa halallahu al-bai'a. To wai kasuwanci ba riba ake nema ba? Ita ma riba ba riba ake samu ba? Allah ya ce a'a, suna da bambanci.
Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Wannan halal ne, wannan haram. Hiyal, dabara. Akwai wanda ya ce, gafarta malam, me sharaɗin wajabcin zakka? Ya ce milkun kamil, ice ɗaya, nisabun kamil, ice biyu, haulun kamil, ice uku. Ya ce na gode. Zakka ba ta hawa kan dukiyan mutum sai an samu cikakkiyar shekara, sai an samu cikakkiyar mallaka, sai an samu cikakken nisabi. To sai je shirya dabara. Yana da 1 biliyan, sai ce wa matarsa, abinda za a yi, in ya rage saura wata ɗaya in fitar da zakka, to zan baki kuɗin gaba ɗaya. Idan na baki kuɗin gaba ɗaya, to ni ba zan zakka ba, saboda yanzu kuɗin ba mallaka ta bace, mallakar ki ce. To ki ko ba za ki zakka ba sai ya shekara. To bayan mako ɗaya sai ki ce min, mai gida, kai kuma gashi na baka wannan dukiya. To ni ma yanzu ta zama sabuwa a hannuna, ba zan zakka ba sai shekara. To kafin shekara in baki, sai ta zama taki, ba za ki zakka ba. Kafin shekara ta go sai ki bani, ni ma ba zan zakka ba, ta zama tawa. Hiyal. Aka ce ga mai karɓan zakka na ya zo, kana mataka tana da akuya 40, kana da akuya 40. In ya zo zai ɗau ɗaya a nan, zai ɗau ɗaya a nan. Sai ka ce wa matan mu haɗa, a 80 ma ɗaya ake ɗauka. Sai ka haɗa na matanka da naka, sai mai kira zai ƙirga 80, ya ɗau ɗaya tafi. Sai ki ce to ware naki in ware na. Kin ga yanzu naki rabi aka ɗauka, na rabi aka ɗauka. Hiyal kenan, hila. Da Allah ya haramta Yahudu cin kitse, sai su ƙarshe kitsen, sai su yi diram diram, sai su kai wa masu jirgin ruwa suna siyan musu, saboda ana shafa shi a jikin katakon ƙasan nan saboda kada ya tsatsa. Sai su ciye kuɗin kuma, sai su ci kuɗin. An ƙi cin biri kenan, an ci dila. Shine Bahaushe ya ce an ƙi cin biri an ci dila. To da dila da biri ba kusan layi su ɗaya ba. To shine dabara. Akwai masu dabara da hikimarsu shine su yi amfani da wajen kaucewa abin da Allah ya wajabta musu, ko wajen yin abin da Allah ya haramta musu. Yanzu wani ɓarawo ne, cikakken ɓarawo amma faƙihi. Sai ya ji malam ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Wanda ya zo da 10, ya zo da ɗaya, yana da kwatankwacin ta 10. To sai ya je ya sata. Idan ya saci 1,000, sai ya ware 100 a ciki, sai ya bayar sadaka. Wannan ɗarin ta zama me? Ta zama 1,000. Shi sai ya je ci 900. Abu Hanifa ya samu labarin, ci to ai kai kayan aikin banza, Allah ba zai karɓi wanda kai na sata ba kuma ai tunda da kuɗin sata ka bayar, to Allah ba zai karɓi sadakar da kai na sata ba, balle ya ninka maka ita 10. Washi dabara, washi ɓarawo ne faƙihi. In ya sai sata sai fitar da 10%, sai ya aikin Allah, sai Allah wa zai ninka masa 10. Ran ka je lahira, taran da ya ci ya ci banza. Saboda haka a wannan 10 kuma sai ya biya mutane haƙƙinsu. Hiyal shine malai ya ce to a zamanin waɗannan suna yin hiyal, suna fito da dabaru da za su kaucewa abin da Allah ya wajabta ko su kuma su kaucewa abin da Allah ya haramta. Wa qawlihi wa qalat ta'ifatu min ahli alkitabi, wani shashi daga cikin mazuwa littafi suka ce aminu billazi unzila ala allazina amanu, ku yi imani da abin da aka sauka waɗanda suka yi imani wajahan nahari, a ƙarshen, a fuskar rana, farkon rana, wakfuru akhira, sai ku kafirce a ƙarshe. Wai dabara suka yi, suka ce mun ga duk wanda ya shiga musulunci baya fita, saboda in ana fita kai ma za a sa maka shakka ka ji ko ka fita. Sai suka ce to mu shirya dabara, mu tura mutum 10 da safe su je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce mun karɓi musulunci, da yamma sai su ce mun fita. Sai su zo da yamma su ce mun karɓi musulunci, da safe sai su ce sun fita. Wai dan a yaudari na ciki su ce a ashe ma ana iya fita. Kamar da yanzu wasu da muka gano sukan shirya mana fim kuma su ruɗar da musulmi. Da suka gano ba a fita daga musulunci, kafin ka samu mutum ɗaya ya fita daga musulunci sai ka samu 1000 sun shiga. To sai su shirya fim.
Sai su nemo 'ya'yansu da mutanensu, sai su sassa musu hijabi, sai su sassa musu babban riga, har da rawani, wasu lokutan har da doguwar riga, wasu lokutan har da carbi, har da buta. Sai a ce waɗannan mutanen musulmi ne, amma ga su can suna fita daga musulunci. Ko ba kwa ganin irin waɗannan fina-finan? Sai kaga ana tuzo akara makalla, inna lillahi wa inna raji'una, gashi can gari guda sun fita musulunci. Sai ka je ka ga ba kowa, yana sallarsa. Fim aka shirya. ‘Ya'yansu suke ɗebowa dama waɗanda ba musulmi ba, sai su ba su rigunan musulmi su sa, sai su ba su tufafin musulmi su sa, sai su zo su ce su musulmi ne amma sun fita. Ba musulmin da yake fita, kar makalla, inda ya gane musulunci. Duk wanda kaga ya fita daga musulunci, ko bai san musuluncin ba, ko dama bai shigo shi da kyakkyawan niyya ba, ko kuma ainihin wato dama mutum ne wanda bai san lahira ba, bai san alherin da zai tara a gaba ba, ya fifita abin duniya thamanan qalilan. Arrabi'a wal khamsuna al-iqraru bil haqqi. Wataran sukan ce sun yarda da gaskiya, liyatawassalu bihi, domin su sadu da shi, ila daf'ihi, zuwa ga tunkuɗe shi, kama qala fil aya, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin waccan ayar. Su ce sun yarda da gaskiya ba dan su bi ba, sai dan su shiga ciki su lalata gaskiyar. Akwai wanda zai zo ya ce yayi imani, zalaqul ladina amanu qalu amanna, zai ce maka yayi imani, amma ko ba imani ba. Wai za khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Al-khamisa wal khamsun at-ta'assub lil mazhab, wato riko da mazhaba, riko da ra'ayin riƙau, ka qaulihi fiha wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kada ku imani da kowa sai wanda ya bi addinin ku. Wato wannan ta'assufancin da riko da ra'ayin riƙau, ka ji naka ne kaɗai daidai, kuma nakan nan ba na Allah ba ne, ba na annabi ba ne, wani ne ya kafa maka shi, ka ce kuma abin da ke ciki. To an kace ɗariƙa ka komai daidai ne, ka mai da wanda ya ka ɗariƙa annabi, domin annabi ne kawai abin da ya zo da shi duka daidai. Amma in dai mutum ne yana nan a mutum ɗinsa, to za a samu daidai, za a samu kuskure. Ko ka kafa wata ƙungiya ka ce duk abin da ke cikinta daidai ne, ba haka ba ne. In dai mutum ne ya kafa ta, sai an samu daidai, sai an samu kuskure, sai dai wani ya fi wani rinjaye ko wani ya fi wani bayyana. Abin da kawai za a same shi daidai wa daida, ba ƙari ba ragi, shine abin da aka tabbatar manzo Allah ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar. Shi kaɗai ne ba a samun kuskure a ciki. Amma sauran ayyukan mutane za a iya samun daidai, za a iya samun kuskure. Shi yake nuna kuma kamalar mutum ne. To ta'assufanci ba daidai ba ne. Kuka lura a wannan mako mun an yi Jami'an Bayero ta yi mako na wato tunawa da gudunmawar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya bayar a Najeriya. Suna yi, suna ɗauko malamai daban-daban daga ƙungiyoyi daban-daban, daga ɗariƙu daban-daban, ana musu irin wannan mako sau ɗaya don a faɗi irin nasarori da rashin nasarori suka faru. To na gabatar da fefa cikin harshen Larabci a gurin taron. Kuma daga baya na rubuta wasu abubuwa guda biyar. Na ce waɗannan abubuwa guda biyar, ko da su ma duk sanda ka tuna su, to za ka tuno da irin gudunmawar da shi ma Abubakar Mahmud Gumi ya baya a Najeriya. Na ɗaya shine karanta da al'aqidatu sahiha. Nuna mutane cewa fa akwai daidai, akwai ba daidai ba a cikin karatu. Da mu ɗauka duk abin da yake littafi kawai hujja ne. Tanqilul qaulul hasisi, komai ka gani kawai daidai ne. Ra'asul gauli. Na'am? Haruta wa Maruta. Duk suna nan maganganu iri-iri an mai da su a cikin littattafai, kawai ana karanta su. Sai da ya zo ya ce tufa akwai abu mai kyau, akwai mara kyau. Kuma ka a bari a cakuɗa al'ada da addini, a ware al'ada, a ware addini. Wannan samfurin karatun Malam Abubakar Gumi shi ya fara assaso shi bayan wucewa waɗancan manyan malamai su Ɗan Fodiyo, shi ya dawo da shi ya ƙara assasa shi a Najeriya. Abu na biyu shine shiga aikin gwamnati. Da mutane kyama suke yi su shiga aikin gwamnati. Ina Malam Abubakar Gumi ce in ba ku shiga ba, za su shiga kuma zo suna juya ku. Mun yi lokacin da muke yara, duk a primary school masu karantar da mu masu siket ne. Ko ba yi wannan lokacin ba? Masu duba lafiyar mu duka a asibitocin mu masu siket ne. Duk irin nurse nurse ɗin nan, sister da kuma teacher mama ta ajujuwan primary, Za a ga cewa da nani da anti da waye. Har makarantunmu na koyar da su karantun fura abin nan English da sauran fannoni, za a ga da duk waɗanda suke riƙe da waɗannan fannonin ba mu ba ne. Amma yanzu in ka je makarantunmu na firamare, duk masu koyarwa na za ga kaso 99 da hijabinsu. In turancin ne gashi, in lissafin ne gashi, in physics ɗin ne, in chemistry ne, in biology ne, in law ɗin ne, in medicine, komai 'ya'yanmu sun shiga ciki. Yanzu ina waɗannan da duk sun tafi garinsu, saboda duk mun cike gurbin. Makarantun da ake buɗewa na koyar da lissafi da turanci da waye da waye, yanzu har cibiyoyin koyar da turanci za ga mutum da babban rigarsa da hularsa da sirfaninsa ya ce ku zo ku koyi turanci. Kun ga wannan buɗe wannan ƙofar da ya ce. Shiga aikin tsaro, da mutane tsoro suke ji, gani suke yi shiga ɗan sanda ko soja ko immigration ko custom, duka masu uniform ɗin nan sama da 24 da ake da su a Najeriya ba ma shiga. Sai da ya zo ce mana in ba ku shiga ba wasu za su shiga, kuma in sun shiga za su yi muku abin da ba kwa so. Sai mutanenmu suka farga suka shiga. Da yanzu a ce duk makaman Najeriya kaf suna hannun waɗanda ba mu ba, duk uniform ɗin Najeriya, domin duk inda ka ga makami mai lasin to gwamnati ta ba da lasin ɗin. Duk sojan da ka gani ko ɗan sanda ko immigration ko custom da bindiga, to bindiga da aka bashi mai lasin ce. Kan aka ganka da ita kama ka zai, shi ko tasa mai lasin ne. Don aka wayi gari duk ba mu shiga waɗannan guraren ba, wasu mu duk suka shiga, Allah ya kiyaye wani abu ya tashi na shashin hankali, bindiga na hannunsu, mun shiga uku. Na huɗu, siyasa. Duk gudun siyasa aka yi ta yi, sai da Malam Abubakar Gumi ya zo ya karfa mutane, ku shiga siyasan nan, ku yi amfani da ita ku kawo al'umman ku gyara. Haka dinga masa sharri game da siyasa ta fi sallah. Wanda wannan abin da ake kiransa usulul fiqh, iza tazahamatul masalihu quddima a'laha wa iza tazahamatul mafasidu quddima akhaffaha. Duk malamin usulul fiqh ya san barna da barna in sun haɗu za a zaɓi mafi karanci. Idan maslaha da maslaha sun haɗu ana zaɓen abin da ya fi maslaha. Idan maslaha da barna suka faru, to tun kuɗe barnar ya fi jawo maslahar. Yanzu idan ka tada sallah, ka tada sallah sai ka hango makaho zai faɗa rami, za ka ci gaba da sallah ko za ka ce assalamu alaikum ka tinkari makaho ka je ka ceci ransa? Kun tada sallah sai gobara ta tashi. Nan ga duk masu gidan da duk unguwa an zo an shiga masallaci an tada sallah, sai kuma aka ji wuta ta tashi, mata suna ta ihu gobara ta tashi. Sai limai ci gaba da sallah, assalamu alaikum, Allahu akbar, innal hamdalillah. Ba fiqihu kenan. Sai a ce a to tunda sallah muke, gobara ta tashi a unguwa tana ta kona yara da mata, har mata taho masallaci, mu ci gaba da sallar mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Limamin ma kenan shi ma yana waiwaya ya ga hankali. A ce assalamu alaikum, kowa ya ɗauki abin kashe wuta, a je a kashe wannan wutar sai a zo a yi sallah. Maƙiya sun faɗo mana, muna sallah, Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. Shi Malam Bakar Gumi lokacin ya siffanta siyasa a matsayin makami ce, ko ta faɗa hannun kafiri ko ta faɗa hannun musulmi. Idan musulmi suka ƙaurace ta faɗa hannun kafiri ko maƙiyin addini, ko da musulmin ne, da wata na ga musulmi da musulmi ne, amma ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau. The good, the bad, the ugly. Ba ba yi. Ka gani? The best, the better, the good ko? Ana samun best, the better, the good. Wata kuma samu good, the bad and the ugly. To ya za ka yi? Ga good, ga good, sai ka ɗauki mafi good. Ga bad, ga bad, sai ka ɗauki mafi ƙarancin bad. Ga good, ga bad, sai ka ɗauki good. Sai aka ce wannan in ya ci zaɓe zai takura wa addini, zai kurakura musulmi, zai sa su cikin halin ƙaƙanikayi. Wannan ya ci za a samu sauƙi. To sai zama ƙuri'a da ake ƙirgawa an kusa zuwa kanmu, Biyu ta rage ko uku a gama zaɓe. Muna tafiya za a ƙirga wannan ya ci. To a nan abu uku zai faru. Ko dai mu tafi mai sallah mu bar wannan akwatin, ko kuma waɗanda suka riga suka jefa su tafi su tada sallah, wanda ba su jefa ba su kuma su tsaya su jefa sannan su je su yi sallah. Da haka batun tafi ɗin nan, kalman tafin nan ba a gane abin da ake nufi ba. Za ka ce ya ce wai siyasa ta fi sallah. Ya za ka jingina malami ko maƙiyinka ne wannan? Ani ko ɗariƙa mutum yake yi ko shi'a mutum yake yi, ba zan juya masa maganar da ba haka yake nufi ba don ba ma ƙungiya ɗaya ko ba ma ɗariƙa ɗaya in masa sharri. Ai sharri ba ma ya cikin adalci. Wai za qultum fa'dilu. Buɗe makarantar matan aure. Da can abin da ake cewa fitan mace uku ne: daga cikin uwarta zuwa duniya, daga gidansu zuwa gidan aure, daga nan zuwa kabari. Malam ya ce a'a, mata za su yi karatu, za su yi ilimi, za su yi kaza. Aka buɗe makarantun matan aure, aka yaɗa hijabi. Mutane suka yi ta sharri, neman matan ake, lalata mata ake, menene ake yi, menene ake. Yanzu kowa yana da makarantar nan. Ba ɗariƙa, ba izala, ba shi'a, kowa ya buɗe makaranta. So dan ka ban naka zaka ga gashi nan mata suna professors, doctors, sun ci karatu, sun yi ilimi. So da haka ashe kaga waɗannan gurare ne. To amma duk da haka mutum ba a cewa bai da kuskure. Mu a aƙidar mu, Malam Abubakar Gumi yayi daidai, yayi kuskure. In an ga kuskuren sai a ce a gyara can. Mun ba ma bin mutum idan mu a rufe, idan mu a buɗe ne. Muna son ka, ba za mu ce duk abin da kai daidai ba ne. Ko? To wannan shi ne addini. Allah ya ji kansa ya fi masa. To sai mu tashi akan na alkhamisatu wal khamsuna. Mun zo na 50 da nawa? Da biyar, shine at-ta'assub lil mazhabi. Wal khamsuna za mu tashi ko? Yawwa, at-sadisatu wal khamsuna, mun yi na 55, za mu kwana akan na 56. Allah ya ba mu sa'a.
Saka da alheri.